Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 8. Inspector Rashid ya faɗa yana kai duban shi inda Amira take rakuɓe, wadda har a wannan lokacin idanuwanta ba su daina zubar da hawaye ba. To gaskiya ni dai ba zan ce maka na san takamaiman abin da ya kawo ta nan ba, domin kuwa lokacin da ta zo ta sanar da mu kawai ita DPO take son gani. Shiru gaba ɗaya suka yi, kafin a hankali Inspector Rashid ya ƙarasa wajen Amira da take ta rarraba idanu kamar a ce mata firit ta ruga da gudu. Amira, Inspector Rashid ɗin ya kira sunanta yana mai tsugunnawa a kusa da ita. Ɗago ido Amira ta yi ta kafe shi da ido ba tare da ta ce uffam ba. Amira, kina jin yunwa a kawo miki abinci? Saurin jijjiga mishi kai ta yi wanda sai a wannan lokacin ta samu damar yin magana cikin rawar murya ta ce, A'a, ba na son in ci komai. Don Allah buƙata ta ni dai kawai ku haɗa ni da DPO saboda na san wallahi ni ma ta kusa kashe ni. Na san ba za ta bar ni ba, kashe ni za ta yi, don haka tun kafin lokaci ya ƙure ku haɗa ni da DPO. Domin na bayyana mishi wata ɓoyayyiyar gaskiya wacce burinku shi ne ku gano ta. Ta ƙarashe maganar cikin sakin wani irin marayan kuka. Kin ga Amira, ki nutsu. Insha Allah ba wacce za ta kashe ki. Yanzu ki nutsu ki sha ruwa sannan ki min bayanin abin da yake tafe da ke. Inspector Rashid ya faɗa yana tsiyayo ruwa a cikin wani kofi da Kwafar Bala ya kawo mishi sannan ya miƙa mata. Karɓar ruwan Amira ta yi amma ba ta sha ba. Sai ma kafa ruwan da ta yi da ido sannan ta ɗago kai daga bisani ta ce, ina mahaifiyata? Kallonta Inspector Rashid ya cike da mamaki kafin daga bisani ya ce, mahaifiyarki tana nan cikin ƙoshin lafiya tana gida. Ɗan shiru ta yi kafin ta ce, ina son kafin na sanar da ku abin da ya faru don Allah ina son na nemi wata alfarma daga wajen ku. Ok, to shi kenan ki faɗa insha Allah za a yi miki ita. Ina son don Allah a kira iyayen su Afra da Azra da Anisa da kuma Anwar domin a gabansu ne kaɗai zan iya bayyana irin mummunan aika-aikar da 'ya'yansu suka aikata har yake bibiyar su. Kallon ASP Sadiq Inspector Rashid ya yi sannan kuma daga bisani ya mayar da kallon shi kan Amira ya ce, me yasa sai a gaban iyayensu za ki iya sanar da mu abin da yake faruwa? Saboda hakan ne kawai zai wanke musu raɗaɗin kisan da aka yi wa 'ya'yansu. Sannan kuma hakan zai sa su gane cewa kowane abu aka yi wa 'ya'yansu su suka janyo. Kuma hakan zai sa su daina ganin laifin wanda yake kashe musu 'ya'yansu, daga haka sai su koma ganin laifin 'ya'yansu. Domin kuwa ko mene ne suka janyo wa kansu. Idan da hali ma ina buƙatar a gayyato 'yan jarida da kuma hukumar makarantarmu, domin a samu a yaɗa labarin a duniya ko hakan zai sa masu son zuciya irin tasu su shiga hankalinsu. Mamaki ne ya kama su Inspector Rashid, inda suka shiga kallon kallo da kuma mamakin kalaman Amira ɗin. Duban agogon hannun shi Inspector Rashid ya yi, inda ya ga ƙarfe 6 har ta gota. Sannan ya dubi ASP Sadiq ya ce, ASP, bari na je gida na yi wanka daga can zan biya ta gidan iyayen yaran can don na sanar da su ko za su samu damar zuwa don mu ji abin da yake tafe da wannan yarinyar. Inspector Rashid ya faɗa yana miƙewa daga tsugunnen da ya yi da sauri ASP Sadiq ya dube shi ya ce, ai ni ma tare za mu wuce domin kuwa ka ga jiya ban kwana a gida ba. Wallahi wasu yara aka kawo wanda ya sa dole aka kira ni na zo, to kuma na zo kenan ban daɗe ba wannan yarinyar ta zo. ASP Sadiq ya faɗa yana bin bayan Inspector Rashid ɗin. Inda su kuma sauran 'yan sandan suka tsaya jiran masu aikin safe su zo su karɓe su su ma su tafi. Sai da Inspector Rashid ya fara biyawa ta gidansu kasancewar ba shi da aure. Wanka ya fara yi kafin ya fito ya je fat ɗin mahaifiyar shi, inda ya same ta zaune ta kammala haɗa breakfast. Waje ya nema ya zauna a gefenta kafin ya shiga gaishe ta. Amsawa ta yi sannan ta dube shi ta ce, Abdulrashid, na ga kwana biyu wannan kes ɗin da kake yi gaba ɗaya ya sa ka fara fita daga hayyacinka. Ni dai don Allah abin da nake so da kai kuma wanda kullum na sha faɗa maka shi ne ka kula kuma ka riƙe gaskiya da amana. Kar a baka kuɗi ko wani abu wanda zai sa ka danne haƙƙin mai gaskiya har ka ba wa marar gaskiya gaskiya. Sannan addu'a kullum ina faɗa maka addu'a ita ce jagaba a komai. Idan har ka riƙe addu'a to tabbas ka riƙe babban makami wanda zai kare ka daga dukkan wani sharri, don haka ka kula ka ji.
Sosai maganar mahaifiyar tashi ta shige shi inda ya dube ta ya ce, Insha Allah Ummu, kamar yacce kika san ni a da to ba zan taɓa canzawa ba. Kuma addu'a ina kan yin ta zan kuma ci gaba da yi in Allah ya yarda. Bayan sun gama cin abincin addu'a ta mishi sosai kafin kuma ya miƙe ya mata sallama. Lokacin ƙarfe 8:30 sannan ya fita.
Duk da irin baccin da yake ji amma haka ya fita kai tsaye gidan su Afra ya fara nufa. A daidai bakin gate ɗin gidan su Afra ɗin suka ci karo da mahaifinta da kuma yayanta Aliyu sun fito za su tafi wajen aiki. Gaisawa suka yi da Inspector Rashid ɗin cikin sakin fuska kafin Inspector Rashid ɗin ya dubi mahaifin Afra ɗin ya fara mishi bayanin abin da yake tafe da shi. Ɗan shiru suka yi daga mahaifin Afra ɗin har yayan nata kafin daga bisani kuma mahaifin Afra ɗin ya ɗago ya dubi Inspector Rashid ɗin ya ce, "To amma Inspector, a ganina meye dalilin yarinyar na ganin dole sai a gabanmu za ta sanar da komai?" To Alhaji, ni ma abin da na kasa fahimta kenan, amma ina ganin ku yi haƙuri mu je idan ya so mu ji abin da yake tafe da ita ɗin. To shi kenan Inspector, bari na shiga na sanar da mahaifiyarta sai ta shirya mu wuce. To ni dai yanzu idan kun shirya kwa same mu a can police station ɗin, domin kuwa yanzu haka ma zan wuce gidan sauran iyayen yaran ne. Inspector Rashid ya faɗa yana juyawa. Sannan ya shiga motar shi ya nufi gidan su Anwar bayan ya karɓi adires ɗin shi a wajen Aliyu. Lokacin da ya je wajen Anwar ɗin bai wani samu damuwa da shi ba, haka a ɓangaren mahaifin Anisa ma, inda shi ma ya ce za su shirya su biyo su daga baya. Daga gidan su Anisa gidan su Azra ya nufa, sai dai bai tarar da mahaifinta a gida ba, inda mai gadin gidan ya shaida mishi cewar ya tafi ofis. Wayar shi ya kira amma bai ɗaga ba, don haka kawai ya yanke shawarar ya je ya same shi a ofis ɗin. Hakan kuwa aka yi, inda ya nufi ofis ɗin Justice Kabir. Bai wani samu matsala wajen ganin Justice Kabir ɗin ba, sai dai kuma inda gizo ke saƙar shi ne Justice Kabir ya daka tsallen aradu ya ce, "Ni ai daman na san wallahi makashin 'yata a shegun yaran nan yake. Wato sai da ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta kashe su tukunna za ta wani kai kanta police station ɗin. Ai cuta kam an riga an gama cutar mu. Don haka wallahi ita ma ta shirya karɓar nata hukuncin, don kar ta gama ta kai kanta police station ta yi tunanin cewar hakan zai sa a sassauta mata hukunci. To ba zai yiwu ba wallahi, sai ta tafi inda ta aikata min 'yata." Shi dai Inspector Rashid haƙuri ya ba shi sannan ya lallaɓa shi suka tashi suka nufi police station ɗin. A zazzaune suka tarar da kowa ya hallara a ofis ɗin DPO. Su kawai ake jira, ga Amira kuma a zaune a gefe ido ya yi jawur. Tun da suka shiga cikin ofis ɗin DPO ɗin mahaifin Azra yake jefa wa Amira mugun kallo, ji yake yi kamar ya shaƙe ta ta mutu. Gyaran murya DPO ya yi bayan kowa ya nemi waje ya zauna sannan ya ce, "To yanzu dai alhamdulillahi mun hallara kamar yacce Malama Amira ta buƙata, don haka muna sauraron ki. Shin me yake tafe da ke? Ga dai iyayen yaran da aka kashe nan a gefe suna sauraron ki, ga kuma 'yan jarida kamar yacce kika buƙata su ma sun zo. Ga wasu daga cikin hukumar makarantarku su ma sun samu damar halartar wannan waje. Kowa ya baza na zomaye da na mujiyar shi yana sauraron abin da za ki faɗa." DPO ya faɗa yana mai zuba idon shi a kan Amira. Ɗago jajayen idanuwanta ta yi tare da sanya hannu ta share hawayen da suka zubo mata sannan ta fara magana cikin kuka. A daidai sannan kuma 'yan jarida suka saita kyamara ɗinsu da abin ɗaukar sauti a daidai fuskar Amira ɗin. A hankali Amira ta ɗago fuskarta sannan ta fara magana. "Kamar yacce na faɗa, insha Allah a yanzu zan sanar da duniya irin cin amanar da aka aikata wa Amra. Tabbas an ci amanar Amra wacce duk wata mace da aka mata haka an jefa rayuwarta a cikin tashin hankali, inda za a ja mata tsana da kyara daga wajen al'umma. Azra, Afra da kuma Anisa sun kasance mutane da za mu iya kiransu da green snake. Su ɗin azzalumai ne masu bala'in son kansu. Ina son kafin na fara ba ku labarin gaskiyar abin da ya faru, ku ɗauki kanku ku sanya a matsayin Amra, shin idan ku ne wane irin hukunci za ku aikata wa wanda ya aikata muku irin wannan aika-aikar da aka aikata wa Amra? Kasancewar Amra mace ce wacce ba ta iya ɓoye sirrinta ga waɗanda suke tare da ita. Wannan ya sanya babu abin da ba mu sani ba game da labarin rayuwar Amra. Hakan shi ya ba wa su Azra damar cutar da ita, domin kuwa sun yi amfani da irin matsayin mahaifinta da kuma yacce suka fahimci cewar kaf iyayensu sun fi na Amra rufin asiri, wannan ya sanya ba su ji shayin su tarwatsa mata rayuwa ba. Da farko dai bari na fara sanar da ku labarin wace ce Amra, da kuma su waye Azra da kuma irin zaluncin da aka aikata mata. Duk kuwa da cewar ni ma ina da kamasho a wajen lalacewar farin cikin Amra, duba da yacce na san gaskiya amma na kasa bayyana ta a lokacin da ya kamata har na bari azzalumai suka yi nasara a kanta. Na tabbata idan kuka ji abin da aka aikata mata, daga haka za ku ƙara tabbatar da cewa an cuce ta cuta mafi girma da za a yi duk wani ɗan adam. Wace ce Amra? Asalin sunanta Amra Kabir, 'yar asalin garin Giwa da ke ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna.
Mahaifin Amra babban malami ne da ba wanda bai san shi a cikin garin na Giwa ba, har ma da wasu ɓangare daga cikin jihar Kaduna an san shi. Sai dai su ɗin talakawa ne wanda rufin asirin Allah ne kawai yake riƙe da su. Tun tasowar Amra Allah ya sanya mata son karatun boko, inda ba ta da wani buri wanda ya wuce ta ga ta zama cikakkiyar likita. Mahaifiyar Amra ta rasu tun a wajen haihuwar Amra ɗin. Allah ya mata rasuwa. To sai Amra ta taso a wajen matar mahaifinta mai suna Sa'adatu. Sai dai kuma Amra ta yi dacen kishiyar mahaifiya, domin kuwa Gwaggo Sa'adatu mace ce mai kyakkyawar zuciya, kuma ta riƙe Amra tsakani da Allah kamar ita ta haife ta a cikinta. Amra tana da yayu maza guda uku, ɗaya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sannan kuma 'ya'yan Gwaggo Sa'adatu ne. Hashim, Umar sai kuma Usman su ne yayun Amra ɗin. Mahaifin Amra mutum ne da mutane suke ganin mutuncin shi da girman shi a cikin garin Giwa ɗin. Kasancewar shi malami babba kuma ga dattako. Ga shi shi mutum ne da baya iya danne haƙƙin 'ya'yan shi, duk abin da 'ya'yan shi suka nuna suna so yana musu matuƙar abin bai kauce wa shari'a ba. Saɓanin wasu iyayen da za ku ga ba sa iya bai wa 'ya'yansu duka haƙƙin da ya rataya a wuyansu. Inda za ku ga wasu iyayen suna nuna ai kamar su kaɗai suke da haƙƙi a kan 'ya'yan, wanda hakan kuma babban kuskure ne da wasu iyayen suke aikatawa. Dalilin haka sai ku ga an zo an haifi ɗa marar ido. Da gudu ta shigo cikin gidan, fuskarta kana gani ka san ba ƙaramin farin ciki take ciki ba. Tana shigowa ta faɗa kan cinyar Gwaggo Sa'adatu wacce take zaune a tsakar gida tana gyaran kayan miya. To ɓalla ni hankalinki ya kwanta kin ji Amra, ni wallahi ban san sai yaushe za ki girma ba. Mutum yana girma kullum kamar ana mai da shi baya, ni ɗaga ni don Allah kar ki ƙarasa ni. Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana tura Amra daga jikin nata. Shagwaɓa fuska Amra ta yi sannan ta ce, Gwaggo wallahi yau ina cikin farin ciki da ban taɓa shiga ba, ta faɗa tana ware wata fefa da take hannunta. Gwaggo, wannan result ɗinmu ne na WAEC da NECO ya fito, duka na cinye ina da 9 credit. Yanzu saura na JAMB, za mu jira mu ga abin da Allah zai yi. Murmushi Gwaggo Sa'adatu ta faɗaɗa a fuskarta sannan ta ce, Ai ni daman ban taɓa kawo miki faɗuwa ba Amra, kawai dai ke ce kike ta abinki. Ubangiji ya sanya wa wannan sakamakon albarka. Amin ya Allah Gwaggonmu. Ki ce mun kusa mu samu likita a gidan namu. Yaya Hashim ya faɗa da yake ƙarasa shigowa cikin gidan yanzu. Wallahi ko Hisham, ga dai result ya fito alhamdulillahi, sai kuma mu jira wancan ɗayan JAMB yake ko meye ma. Gwaggo Sa'adatu ta faɗa fuskarta tana faɗaɗawa da murmushi. Dariya muka yi gaba ɗaya ni da Yaya Hisham kafin kuma na ce, Kai Gwaggo, JAMB fa ake cewa, don Allah meye kuma wani JAMB kamar a wani ƙauye. Hira muka ɗan taɓa kafin kuma lokaci guda su lura da fuskata da ta canza, idanuwana suka ciko da hawaye. Subhanallahi Amra, meye kuma haka muna hira za ki ɓata fuska? Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana janyo ni jikinta, ita ma fuskarta da alamar damuwa. Gwaggo, a duk lokacin da aka fara maganar karatuna sai na dinga jin faɗuwar gaba. A wani ɓangaren kuma Gwaggo ina tausayin Abba kasancewar na san ba shi da ƙarfin da zai biya min kuɗi na yi karatu. Sannan Gwaggo kin san a wannan zamanin karatu ya zama sai ɗan wane da wane, musamman ni fannin da nake son karanta. Sannan ga shi a wannan garin namu har yanzu ba a ɗauki ilimin mace da muhimmanci ba, inda wasu suke yi wa abin kallo na daban. Duk lokacin da na tuna abubuwan nan sai na ji duk wani farin ciki na ya koma ciki. Amra ta ƙarashe maganar hawayen da take ƙoƙarin tarewa suna zubowa daga cikin idanuwanta. Shiru Gwaggo Sa'adatu suka yi da ita da Hisham cikin tausayin Amra ɗin. Tabbas sun san cewar duk maganganun da ta faɗa gaskiya ne. To amma kuma a yanzu su ya kamata su kwantar mata da hankali su nuna mata cewar duk abin da Allah ya tsara a rayuwar bawa shi yake kasancewa da shi. Hisham ne ya yi ƙarfin halin duban Amra ɗin sannan ya fara magana cikin sigar lallashi. Amra, kin san dai a rayuwa duk abin da Allah ya tsara shi yake kasancewa da bawa. To don haka ki ɗauka cewar idan har kin samu damar yin karatu to Allah ya yi za ki yi ne. Haka kuma idan har kika ga ba ki samu damar cika burinki ba to Allah ne bai yi hakan zai tabbata ba. Don haka insha Allah ki sa a ranki in dai muna raye burinki zai cika, kuma za ki zama likita da izinin Allah. Kuma daga yau ki fara shiri, JAMB ɗinki yana fita za ki wuce makaranta. Wannan kalaman da Yaya Hisham ya yi wa Amra su suka sanya ta cikin farin ciki wanda har bata san sanda ta saki murmushi ba. Sannan ta tashi da gudu ta yi cikin ɗaki tana jin wani daɗi kamar an ce mata gobe za ta wuce makaranta. Da dare bayan Malam Kabir mahaifin Amra ya dawo, Gwaggo Sa'adatu ta kawo mishi abinci da ruwa kamar yadda ta saba. Sai da Amra ta bari ya ci abinci ya sha ruwa kafin ta fito daga cikin ɗakinta sannan ta zo ta zauna a kusa da shi.
Tare da gaishe shi. Mama na, kasancewar sunan mahaifiyar shi gare ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.